أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 29. Ok, 28 ko? 28 ga watan 11, 2023, daidai da 26 ko? Ga watan 5, 1446. An ga gurin ko? Faslun, malam ya ce wani fasali. Wa amma ma warada an salaf wal a'immati min ittiba'i sunnatihi wa iqtida'i bihadihi ko wasiratihi, fa haddathana shaykh. Yace amma ma warada anis salaf, abinda izo daga magabata. Kaga wancan sati mun yi abinda Alqur'ani ya ce game da biyayya ga annabi ko? Ga abinda Allah ya ce a cikin littafinsa na dolan tabin annabi. Wal a'imma, abinda ya zo daga magabata, wasalaf anis salaf wal a'imma, da manyan malamai, min ittiba'i sunnatihi, na daga bin sunnarsa, in ji malami Ashafa, wa iqtida'i bi hadihi, da kuma koyi da hiriyarsa, koyi da shiriyarsa, wasiratihi, da duk bibiyar dukkanin abubuwan da aka tabbatar da Annabi sallama yana aikata su, kai ma ka ji kayi koyi da su. Abinda labari ya same ka cewa annabi yayi kaza, kai ma kai. To idan muka ce za mu bayani akan abin da magabata suka ce game da bin sunnar annabi, in ji mai Ashafa, ya ce fa haddasa Shaikh Abu Imran Musa bin Abdurrahman bin Abi Talidi al-Faqihi sima'an sama'an alaihi. حدثنا أبو عمر الحافظ، حدثنا سعيد بن نصري، حدثنا قاسم بن أصبغ ووهب بن مسرة قال حدثنا محمد بن وضاح، حدثنا يحيى بن يحيى، حدثنا مالك عن ابن شهاب عن رجل من آل خالد بن أسيد أنه سأل عبد الله بن عمر فقال: يا أبا عبد الرحمن، يتي يا أبا عبد الرحمن، إنا نجد صلاة الخوف، مو idan muna lalaman sallar tsoro a cikin Alƙur'ani za mu same ta, wa salatal hadari da kuma sallar mazaunin gida, fil Qur'ani, a cikin Alƙur'ani. Mun san inda za mu sallar matafiyi, mun san inda za mu sami sallar tsoro.
Da sallah ta mazaunin gida. Wala najidu salatan safari, amma ba mu samu sallar matafiya ba. Ina za mu samu ta? Akwai sallar tsoro, akwai sallar hadari, to ina salatu safari? To amma wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salat in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Ko ita ma sallar tsoro ce ko? In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Yace to su ba su samu sallar tsoro a sallar salatu safar a cikin Alqur'ani ba. Faqala Ibn Umara, sai Ibn Umar ya ce radiyallahu anhu, yabna akhi, ya ce kai dan gidan abokina, inna Allaha ba'asa ilaina Muhammadan, Allah ya aiko mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Malam kace ibn akhi.
Ai su kaman ai kamar yanzu ne kace kai dan abokina, ko kamar mu ne nan kace kai dan gidan dan uwana ko dan gidan abokina, ko kowa da irin nasu yaran ko? Tunda ai in ka ji Balarabe ya ce dan Ibnu aki, to yana nufin ba dan uwansa na jini ba, kamar ka ce dan kai dan abokina. Saboda in dai ka harare mutum kaga ka haife shi, to sai ka ce da babansa abokinka ne, dan uwa, dan gidan abokina ko dan gidan dan uwana ko. Amma in ka ga mutum bai kai a ce ka haife ba, ka ce Ibnu ammi ko, kaga ka ce dan gidan abokin babana kenan, ko dan gidan dan uwan babana. Inna Allaha ba'asa ilaina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wala na'lamu shay'an wa innama naf'alu kama ra'aynahu yaf'al. Yace Allah ya aiko mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la na'lamu shay'an, ba mu san komai ba, ba mu san ma abin da za mu zo mu tarqiqi ba ko. To shine ya zo mana abin da ya zo maka da abin da kai kake yin tarqiqi a kansa ko, har ka ce za ka yi tarqiqi a kansa. To Allah ya aiko mana annabi ba mu san komai ba, wa inna ma nafa'al kama ra'aynahu yaf'al, abinda kaga muna aikatawa, abinda muka ga yayi, abinda muka ga yayi shi muke aikatawa. Na haka tunda yayi bulaguro in rage sallah, to ma mun yi bulaguron rage sallah zabi. Akwai kaga kenan ya bai amsa ko? Allah ya aiko mana manzo ba mu san komai ba, to abinda muka ga yana yi shi zan. Da haka ba mu da ta cewa abinda ya yi shine fassarar aya, haka ne ko? Shine Umar ya zo ya ce ya Rasulullah, gashi Allah ya ce mu rage sallah in kiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan kuna tsoron kafirai za su dame ku, to yanzu ba ma tsoron kafirai za su dame mu, shin ma ci gaba da sallar matafiya? Yace sadaqatan, ya ce sadaka ce Allah ya muku, ku karɓi sadaka. Kuma Allah yana so in yi sassauci a karɓi sassaucin, yana so in ya ce ma ka bi sauƙi ka bi. Wa qala Umar bin Abdul Aziz sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa wulatu al-amri, ya ce Annabi sallallahu alaihi ya koyar da sunna, haka shugabannin da suka zo bayan su Abubakar, Umar, Usman, Ali sun koyar da sunna ba'dahu bayansa, wulatul amri shugabanni kenan. Sunanan su ma sun koyar da sunnoni. Al'akzu biha tasdiqun bi kitabillah, riko da sunnar gaskata littafin Allah ne. Wannan kaga magana ce ta hikima ko? Riko da sunna shine gaskata Alqur'ani. Wasti imalul li ta'atillah Wasti'mal li ta'atillah wa quwwatun ala dinillah laysa li ahadin taghayyirha wala tabdilaha wala nadhru fi ra'yi man khalafaha. Kaji abubuwa guda uku nan. Don haka gaskata littafin Allah shine aiki da biyayya ga Ubangiji, sannan ƙarfin gwiwa akan addinin Allah. Don haka babu wanda zai canza, babu wanda zai zo da canji ya canja abin da Allah ya zo da shi ko ya canja abin da Annabi ya zo da shi. Na haka ba za ta karɓi canzawa ba ko musanyawa, shine tabdilan ko musanyawa, kuma wala nazaru fi ra'ayi man kalafa, ko kuma duba ko kallon ra'ayin da ya saba wa sunna ɗin. Ba za ka kalli abin da ya saba wa sunna ba, ba ruwanka da wani nazari, wani ra'ayi, kai ba za ka yi nazari akan abin da ya saba wa sunna ba. Da haka riko da sunna kenan shine gaskata Alƙur'ani da kuma biyayya ga Ubangiji. Domin idan kai riko da sunna, to a nan za ka samu kuzari da ƙarfin hali wajen riko da sunnar, riko da addinin Allah. Sannan ba za ka canza ba, ba za ka maye gurbinta da wani ba. Sannan ba ruwanka da yin nazari akan abin da ra'ayin da ya saba wa sunna, ba ruwanka da shi. Wa man iqtada biha fa huwa muhtadi, wanda yayi koyi da sunna to shiryayye ne. Wa man intasara biha fa huwa Mansur, duk wanda ya nemi taimako da sunna, ma'ana ya ƙarfafa abinsa da sunna, to zai samu nasara ba karama ba. Wanda ya nemi nasara da riko da sunna to zai samu nasara. Wanda ya nemi nasara da riko da bid'a to ba zai samu nasara ba. Wannan fa du'a a shafa ake karanta wannan abu mana. Eh? Kai sai ka ce wani littafi muke karanta wanda bai danganci wanda 'yan ɗariƙa suka yi riko da shi ba. Ko? To amma sai ka rasa mai mutum ga wannan karatun ko a littattafan wa za ka je ka sami irin wannan. To amma sai mutum ya dinga kaucewa abin da ga ma abin da malam yake cewa. Wa man khalafaha, wanda ya saba wa sunna, wattaba ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba, wallahu Allahu ma tawalla, Allah zai karkatar da shi inda ya karkata. Wa aslahu jahannama, Allah ya shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, tir da wannan makoma ta yi muni a ce jahannama ce makomarka. Da haka duk wanda ya saba wa sunna, ya bi hanyar da ba ita ce ta samo asali ba, to ya gamu da gamansa. Wa qala al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri kenan. Amalun qalilun fi sunna, aiki kaɗan a sunna, ɗan aiki kaɗan a sunna, khairun min amalin kathirin fi bid'a, ya fi aiki mai tarin yawa a bid'a, in ji mai ashafa. Ya ce aiki kaɗan a sunna ya fi aiki jingim kuma amma a bid'a. To kaga komun ƙanƙantar aiki ya fi bid'a komun yawanta. Wa qala ibn Shihab balagana ar-rijal min ahli al-ilm Labari ya same mu daga wasu mutane daga malaman ilimi, qalu, suka ce, al-i'tisamu bi sunna najatun, riko da sunna shine tsira, riko da sunna shine tsira. Wa kataba Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu ila ummalihi, Umar dan Khattab ya rubuta gwamnoninsa da ciyamominsa, ya rubuta musu ya ce, bi ta'allumi sunna wal fara'id wal lahani, ya ce ku lalle lalle kowanne gwamna ije i koyi sunnar annabi, ya karanta sunna domin ya koyi da sunnar annabi. A je a nemi sanin sunna, hadisan annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Sannan su sarraban gado, kowanne dagaci, kowanne sarki, kowanne mai anguwa ya san menene rabon gado, ka san me ake nufi da rabon gado. Tunda daular Usmaniya ai ta kafa ne akan mai unguwa ma ya san yadda zai raba gado. Amma yanzu sai dai a je a yi kasafi ko a tafi da igiya a je a yi a kasafta ko ina. Ka je ka tare da mutum ya mutu ya bar gona 10, amma kowanne ɗa, kowanne mace, kowace gona an fitarwa matar ta mini, kowace gona kuma kowa ya samu kasansa. Wani ya ga kowace gona ya samu kunya goma goma, kuma gonar ta kai 10 ko 7. Kowace gona an ji an tsaga ta an ba kunya 10. Ita ma matar kowace gona ta samu tumini. To kaga ba hikima a cikin wannan rabon ko? In aka tattare ma ka samu gona katuwa, amma duk an kacancana ma gona. Maimakon a tattara a ce wane ya mallaki gona kaza, wane ya bashi gona kaza, wane gona kaza. A kowa sai dai a kacancana ta. Kowa ya kwanakin baya a wani ƙauye haka aka suka ce na je na sake rabon, haka suka yi a nan hayin ne. Na ce a'a, sai dai ku, saboda kowa gonar an kacancana ta, shi kuma babban ya ce dole haka za a yi. Su kuma sun ce da a yi haka gara a ce wancan ya mallaki gona, wancan ma ya mallaki gona, wannan ya mallaki gona, amma a ce an zo an raba ta, an kacancana ta kowace, ko mun kankantar gona ya raba ta gida 8, an fitar da tumuni, komai kankantar ta ya an yi haka.
Amma da ka ga wannan bambancin ɗaki ake samu. Wasu ɗakin suna ganin cewa idan aka yadda aka ce a yi wannan fasalin da kusan kowa da a haɗa masa guri ɗaya. To abin da ake so na waɗancan aka cancana musu nasu kasu wani kasu samu wani abin kirki, to irin wannan ba zai tafi. Su da abin da za su
Ko kuma shi mai rabon gadon matsalar ai wani kuma wani mai rabon gadon ne a matsalar a gurinsa take. Tunda ai a matsayin ka na limami ko malami aka kira ka rabon gado, to abin da ya kamata kai shine ka san adadin abin da mutum ya mutu ya bari. To kawai in ka zo aka nuna ma guri kawai ka ce a nemo igiya. Ya gani? Yanzu wani a wani gari ne ya zo ya kira ne ya ce zan je in raba musu gado. Da na je ni a hehi ma wani ɗan wani ɗaki shi kuma shi ma ya ɗauko nasa mai rabon gado. Da haka ni da na je ni ina zuwa na ga wani shi ma wani limamin wani gari ne shi ma ya zo shi. Sai na ga ya zo yana nunnuna mar, yana nunnuna mar, ni ko ne zamana. Mutumin da yana zuwa sai ya gani, ya san ni, sai jikinsa ya bashi haka. Saboda haka yana ɗan ja da baya, ɗan ja da baya, in ce malam kai za ka raba gadon. Yawwa, kai za ka raba. Saboda haka wannan wanda ya kira ne ya ce haba malam, na ce a ni ba kai ka kira ni ba. To ni kuma na ba malam raba. Saboda haka kuma shi da na ce mara raba ɗin kuma shi hefar gaba ta zo. Saboda ya san Me yawa kar yayi ba daidai ba na gyara mar kuma na tsinka a gaban mutane. Ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, ya ce malam na bar maka raba. Na ce a'a. Sai da aka zo da hi wanda ya ɗauko hidin da hi malamin suke roƙata na raba. Idan da ni na fara cewa zan raba ɗin, to rigima yake so a yi, ko ba haka ba ne ba? Shi kuma na ce to kai raba. Sai ya kasa kuma ya gaya mai, ya ce da Allah malam ka raba. Ya ce to shi kenan. Saboda ya zo ya sun taho da igiyarsu, ya zo igiyarsu, ya zo ya yi, ya ga cewa kan na ci gyaransa kuma a samu matsala, kawai ya ce malam raba da Allah. To kowanne ya kamata a ce ya san yadda ake raban gado. To amma yanzu ka kalli gadon nan da kake gani, ka san gado, raban gado ba na wanda ike da duhun kansa ba ne. Dole in za ka raba gado sai ka yi tunani, kuma sai kana da ilimin da za ka yi raban gado. Sannan kuma dole ne sai ka haɗa da zamani. Tun mutumin, duk malamin da zai rabon gado bai haɗa da zamani ba, to ba zai rabu ba. Me zamani shine, kaga ai Alƙur'ani ne zo da formular da 'yan boko ma a gunta suka kwaikwaya. Shine ka ce wannan zai karɓi kaso ɗaya daga cikin uku, wannan ɗaya daga cikin shida, wannan ɗaya daga cikin takwas. To idan ka ƙaddara mutum ya mutu ya bar matarsa, ga babarsa, ga kuma misali ‘yan uwansa wanda suke uwa ɗaya. Kaga wannan zai ɗauki ɗaya bisa uku. ‘Yan uwansa wanda suke uwa ɗaya sun kai biyu ko uku, kaga za su ɗauki ɗaya bisa uku. Ga wannan zai ɗauki ɗaya bisa shida, ga wannan zai ɗauki ɗaya bisa takwas. Ta yaya za ta rabu? Kaga dole sai an zo da lambar da shida za ta shiga, uku ma za ta shiga, takwas ma za ta shiga, sannan abin zai rabu. Eh?
In ce LCM ko HCF ba,
LCM ko? Shi ne LCM
ko kuma HCF ba.
ko HCM. To in mutum bai san wannan ba, ba zai rabu ba. Dole ba zai rabu ba sai ka san wannan. Saboda in ka zo ka raba gida takwas, to wannan kuma an ce kashi ɗaya da bisa shida za ka bai. Wancan an ce kashi ɗaya bisa takwas, uku za ka bai. Da haka ko me za a yi ma sai a zo a raba gida ɗaya, gida takwas ɗin nan, in aka ware ta muni, to kuma sai a kwaɓa halau. Kaga wanda Allah ya ce a baka ɗin ba a baka. Wallahani da kuma larabci, su koyi larabci, ai luga shine luga. Allahani shine ka san larabcin da za ka iya faɗar kalmar daidai ba tare da ka yi ba ka ɓaɓɓata ta ba. Ka san larabci ba shi da wuyar koyo, amma kuma ƙa'idarsa tana da wuyar bi. Ka gane ko? Ƙa'idarsa tana da wuyar bi. Dole ne ka san harafin da idan suka zo harafin gaba kisra za a yi ma. Wayannan harufa in suka zo to fi'ilin mudari'i fataha za a yi ma. Wayannan in suka zo fi'ilin mudari'i jazama za a yi masa. Wayannan in suka zo jarri kisra za a yi masa. Wannan in ya zo a farko kaza ne, in ya zo a ƙarshe duk sai ka sani. Wa qala inna nasan yujadilunakum yani bil Qur'an. Mutane suna zuwa su yi jayayya da ku a cikin Alƙur'ani. Mutane zo su dinga rigima da ku akan Alƙur'ani, suna jayayya da ku akan surori da ayoyin Alƙur'ani. To ya ce fakuzuhum bis sunna, ko kuma ku kama su da sunna. Ma'ana in mutum ya zo ya ce zai ma bayani da tsura Alƙur'ani, to kai kuma kamo da sunna cewa ga abin da fiyayyen halitta ya yi, ga yadda ya fassara aya. Fa inna ashaba sunan, domin wanda suka san sunnar annabi, a'lamu bi kitabillah, sun fi kowa sanin littafin Allah.
In dai mutum ya karanta Alƙur'ani kuma ya zo ya karanta sunna, to sai ya fi kowa fahimtar Alƙur'ani, saboda ka san ga yadda Annabi ya fassara, ko ga yadda karatun yake, ga yadda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ga yanzu fitina irin ta hedan ya sa an kirkiro wasu mutane wanda su kuma ya suke cewa ba su yarda da sunna ba, su yan ƙalaƙato ne, ko ba su yarda da sunna ba. Ga irin wayannan diga da suke nan, su ma ba su yarda da hadisi ba. Da haka ya ce masu masana Alƙur'ani, masana sunna sun fi kowa fahimtar Alƙur'ani. Domin a ce Alƙur'ani baka san hadisi ba, baka da fiƙihu, baka san fiƙihu ba, baka san hadisi ba, baka san nasik wal mansukh ba, to ya za a yi ka iya fassara Alƙur'ani? Wa fi khabarihi hina salla bi Dhul Hulaifa raka'atayn, ya zo daga cikin hadisin Abdullahi dan Umar din, lokacin da ya salla a Dhul Hulaifa raka'a biyu, da aka tambaye shi wannan sallar fa, yace asna'u kama ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u, ina yi ne kamar yadda naga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Wannan ba shine shari'a ba? Kama ra'aytun nabi ba shine shari'a ba? To kama ra'aytun nasa ba addini ne? Ba addini ba ne. Kama ra'aytan nas, ai dama haka mutane suke cewa kama ra'aytan nasa, ko kamar yadda kaga mutane suna haka kai. Amma aka ce kama ra'aytun nabi, to shari'a ce, kamar yadda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Wa ana lihi na qarana Ali bin Abi Talib lokacin da ya kira ni, domin Usman ya zo ya ce kar a yi kira ni, tamattu'i za a yi, ai ifradi za a yi, aikin hajji mufrad za a yi. Domin Usman bin Affan ya zo ya ce ifrad za a yi, kuma ya zo ya cika sallah a Mina bayan Annabi ƙasar yi. Sai Ali bin Abi Talib aka je aka ce masa ai ga abin da yake faruwa. Ya je ya sami Usman ya ce amma dai ka tabbatar da ni da kai kirani muka yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba su da hadaya ne Annabi ya ce su tamattu'i, kuma yanzu ka zo ka hana mutane. Faƙala lahu Usman, sai Usman ya ce masa tara anni anha nas anhu wa taf'aluhu, yanzu kana ganin ni na hana mutane kuma kai ka aikata? Ni na hana mutane su yi kuma kai ka zo ka aikata? Kala sai Ali bin Abi Talib ya ce da Usman bin Affan, lam akun ada'u sunnata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni bazan taba barin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam li qawli ahadin minan nas, saboda maganar wani daga cikin mutane. Wani mutum ya zo min magana kuma na saki ta annabin kama tasa, ya ce ba zan yi ba. Yace ba zan taba yi ba. Da haka yadda muka yi kira ne haka zai. Dama shi aikin haji ai abu guda uku ne, ko dai kai aikin haji daga baya kai umara, bayan ka kammala aikin haji kai umara, kaga ifradi kenan. Ko kuma kai umara ka sauke ta, ka cire ka sa kayan gida, sannan kuma ka ɗaura niyyar aikin haji, tamattu'i kenan. Ko kuma ka ɗau umara, ka yi umarar ba ka sauke ba, ka zarce da aikin haji, kirani kenan. Duk kuma a lokacin annaba an yi su.
Malam, kamar shi kamar
Na?
Idan akwai cikin majalisa ya hana kirani kuma.
I kamar yadda mun yi a rijali, ina ne, a ina ne muka yi ne? A lu'lu'ul marjan ne muka yi. Ai shi sun tambaye ya gaya musu dalili. Saboda da shi Usman bin Affan da Umar ɗan Khaɗɗabi ai sun so su hana tamattu'i ɗin. Saboda shi abin da suka ce, ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa atimmul Hajj wal umra, ko wa atimmul Hajj wal umra, ku cika aikin hajji da umra. Kaga haɗa hajji da umra kenan ko? Da haka to wanda yi tamattu ya raba tsakaninsu. Sai Umar ya ce ba za a yi tamattu'in ba, ƙira ne za a yi. Shi ne a hadisin ina jin ya zo a cikin Umdatul Ahkam, har a ƙarshen hadisin yake cewa wa qala rajulun bi ra'ayihi ma qala, ko ina jin a cikin akwai abin nan. To shi kuma wannan kaga gani ifradi din ya faɗi dalilinsa. To amma Ali bin Abi Talib bai gamsu bai ga cewa tunda annabi ya bai kamata kai ka hana. Amma ba saɓani ne na zuciya ko na rigima ba, saɓani ne na ilimi da fahimta ko. Wa anhu ala inni lastu bi nabi, ni ba annabi ba ne inji Ali bin Abi Talib. Wala yuha ilayya, ba ai mun wahayi, walakin a'malu bi kitabillahi wa sunnati nabiyhi, sai dai ina yin aiki da littafin Allah da sunnar annabinsa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mastata'tu, gwargwadon iko. Wa kana Ibn Mas'ud yaqulu, Ibn Mas'ud yana cewa al-qasdu fi sunna khairun min ijtihadi fil bid'a, ya ce riko da sunna daidai gwargwado, riko da sunna, al-qasdu shine at-tawassut ko. Da haka daidai gwargwado riko da sunna ya fi himma da kuzari da ƙarfin hali wajen aikata bid'a.
Jajircewa.
Wa qala Ibn Umar salatu safari raka'atani man khalafa sunna kafara. Sallar matafiyi raka'a biyu ce, duk wanda ya saba wa sunna zai kafirta. Ka ji ba? To inda lokacin sa ne yanzu kafirawan sa na da yawa. Wani dan kai ma da ya ga kai kayan ya ce shi ba zai yi, bai ɗauko ta ba, ba zai ba. Sai ya ɗauka wai kai zai ke nuna ka jawo. Ni dama da yake in dai mun yi tafiya, ni in mun yi tafiya ban yadda na ja sallah ba, na ja hedin sa wani ya ja, sai dai wani ya ja, ban cika yi ba in ba gani ne tafiyar tamu iri ɗaya ce ba. Amma in haɗan gambiza ne, to wata wani lokaci sai muka yi tafiya, aka zo aka ce in ja sallah, na ce ba zan ja ba. Aka yi aka yi na ja ne. Mun ne ce malam da Allah ka ja ce to shikenan. Sai muka ja, ina ja bayan muna sallamewa, sai ko ne daga shi fa a sahu na biyu ma yake ko na uku, salata annabi 10 ko zikirin ma bai bari mu yi ba, wai shi so yake he ya takura mu, ya zai nuna min hifa bai gamsu da na
Sai ya sa.
shi ibada ai ba za ka yi dan wani dan ka tura wani wuri ba, ba dan Allah za ka yi ba. Kuma da mutane suka gane hima kafin ya gama ta sama da he kowa wani ma da he suka tahi, kowa ya tahi yake tafiya sai ya koma, kowa ya tahi ya waje ya bari yana yi kadai. Wa qala Ubay bin Ka'b alaikum bis sabili was sunna, ina jan hankalinku ku kama hanyar, ku kama as-sabil was sunna.
Qur'ani da sunna kenan. Fa innahuma alal ardi min abdin ala sabili was sunna, ya ce babu wani bawan Allah da yake ban ƙasa zakara Allah fi nafsihi, babu mutumin da ya riko da alƙur'ani da sunna, ya keɓe guri guda ya tuna Allah a zuciyarsa, fafadat ainahu, idansa ya zubar da hawaye, min kashiyati rabbihi, saboda tsaron Ubangiji, fa yu'adhibahu Allahu abada, kuma Allah ya azabtar da shi har abada, hakan ba zai yi ba. In dai mutum ya riko da sunna ya zo ya kuka saboda tsoron Allah, to har abada ko Allah ba zai azabta shi ba. Na'am. Yace fa yu'adhibahu Allahu abada ko fafadat aynahu. Wa ma 'ala al-ardi min abdin, babu wani bawa a bayan ƙasa ala sabil wa sunna da zai riko da Qur'ani da sunna, zakara Allah fi nafsi, da zai ambaci Allah a zuciyarsa, faqsha arra ko faqsha arra jilduhu, ko fatarsa ta yankwane, min kashiyatillah, saboda tsoron Allah, illa kana mithluhu ka mathali shajaratin, sai ya kasance misalinsa shi mutumin da fatarsa ta tauye saboda tsoron Allah, misalinsa shine misalin bishiya ce kad ya bisa warqaha, ganyenta ya bushe. Fahiya kazalika, tana nan ganyenta ya bushe, tana nan da busasshen ganyenta can, iz asabata harihun shadid, sai ku iska mai tsanani ta gangamo ta zo ta kan wannan bishiyar. Ya za ta kasance wannan bishiyar? Fatahata an hawar gaba ɗaya ganyen ai girgijewa zai zube, ko gaba ɗaya kaɗewa zai. To illa hatta anhu khatayahu, to shi ma Allah zai kankare mazunubansa, kama tahatu an shajar warqa, kamar yadda ganyen bishiya yake kaɗewa in ya bushe kuma iska ta kaɗa. Shi ma in dai kai riko da sunna, to iska ta kaɗa duk za ta kaɗe ma zunubinka. Fa inna iqtisadan fi sabili was sunna, ya ce riko da alqur'ani da sunna daidai da gwargwado, khairun min ijtihadi fi khilafi sabilin wa sunna. Yace yafi a ce mutum ya jajirce wajen saba wa sunna da alqur'ani, wa mawafaqatahu wa mawafaqatu bid'a, ko da kuma dacewa da bid'a. Yace mutum yayi riko da sunna daidai gwargwado ya fi a ce ka ja daga, ka jajirce wajen riko da bid'a da saba wa sunna. Kaga yanzu ga abin da ake ciki kenan ko? Har yanzu abin da ake ciki, abin da ake ciki har yanzu babu yadda irin wannan askin nan mai tuntu ya shiga zuciyar mutane, gemu bai shiga zuciyar mutane ba. Ko? Kuma yadda ake ganin an isa a hana mutumin da ya fi kafa gemu, ba a ganin an isa a hana yaron da ya yi aski mai tuntu. Musamman yanzu in ka je ƙauyukan nan malam, in ka ga yadda suke, wani in ka ganye ka ce arne. Ni da ba ban cika gani daga nesa sosai ba, wani nan da na ganye a wani gari na ɗauka da race a kansa, sai da na zo kusa kusa na ga saboda an ɗebe nan, an ɗebe nan, nan ɗin kuma can ɗin kuma sama ya yi tsayi. To kaga ba a kawarwa, amma da sai ka tarar da yara burjik sun yi wannan tuntun a ƙauye, sun yi wannan tuntun sun zo da shi daga ana kowa ne. Amma idan yaro ɗaya ya kafa gemu yanzu sai kaga ana surutu a ko'ina. Ko? Yanzu in ka lissafa, in census za a yi, in census Me census ne ba ƙidaya ba? A yi ƙidaya a ga cewa adadin Hausawan da suke da gemu, in ka kalla da adadin Inyamuran da suke da gemu, wataƙila Inyamuran ya sun fi Hausa yawa. Eh? Dan yanzu su in ka je akasarin su za ga kowa da gemunsa da saje irin na Ojukwu. Kuma Ojukwu ba suke kwaikwaya. Kaji masu koyi da Ojukwu. Kowa ga wani. Su kawai koyi suke da Ojukwu tun da shi ne ya mutu yana da gemunsa da saje. Duk inda ka ganki za ka ganki, ko takarar da ya fito ta shekarun baya da gemunsa da saje. To yanzu duk inda ka gansu za ka gansu da gemunsa da sajensu. Kuma ka gansu wani ma ka ga ya aske gahin bakin ma ya bar. Ko? Wani ya ga ya aske gahin bakin ma amma da sajensa da gemunsa du sai ka ce ma shak ne. Amma mu kuma yanzu kuma mu kuma askin nasu kuma hi muke. Amma matsalar shi ne za su yi wannan askin kuma za su kafa gemu. Ko? Duk haka ne. Yanzu ka duba ka ga wannan Umar wanda ya musulunta ɗin nan da yake zuwa nan. Shi ma ya kaga da gemunsa ko da yake zuwa ko? Wannan Umar wanda yake zuwa daga wanda ya musulunta ya da gemunsa da sajensa.
Ya shigo da su ma.
Ta wanzur an yakuna amalakum in kana ijtihadan, ya ce ka kalla ka tsaya ka dubi aikinka in ijtihadi ne ko kuma iqtisadin ne, an yakuna ala minhajil anbiya, ya kasance to akan doron tsarin annabawa ka bi da shi. Jajircewar da kai wa wannan aikin to ya kasance yana kan doron minhajil anbiya, akan tsarin annabawa na gudanar da al'amuran addininsu. In kuma daidai gwargwado kake bin su, to dai ya kasance dai yana bin hanyar tafarkin annabawa. Kaga mai ashafa ya kare magana ko? Ya ce wanzur, ka kalla ka ga aikin da kake yi, in kana ijtihadan aw iqtisadan, ko jajircewa ne ko daidai gwargwado ne, to an ya kuna min ala min hajil anbiya, ya kasance akan tsarin annabawa yake, ba akan san zuciya ba. Wa sunnatihim, da sunnaninsu. Wa kataba ba'da ummal Umar bin Abdul Aziz, wasu daga cikin gwamnonin Umar bin Abdul Aziz suka rubuto ila Umar bi hali baladihi, ɗaya daga cikin su ya rubuto Umar dan Abdul Aziz cewa ga halin da ake ciki a garin su, wa kasrati lususihi, da yawan barayi da yan fashi. Hal ya akudhuhum bizanna bizinna, shin za a kama mutum a tuhuma ba tare da an kama shi da kaya ba? Za a kama ka a matsayin tuhumar ka ake, ba a kama ka da kaya ba. Kamar yadda a kama mutum a yayata isa lokacin farko-farkon mulkin shugaban ƙasa Buhari, wanda suke tare na tare da hidin, duk mutanen da suka yi gwamnatin baya su ne a cikin gwamnatin nasa. Da haka waɗanda ba sa cikin gwamnatin nasa kuma su ake bibiya. Kaji an ce an fasa gidan mutum, an yabo, an kawo, an fito da kuɗi ko a fasa gidan wannan. Mu kuma talaka muna ta murna. A fasa gidan wannan a ce an kama daloli ko a fasa gidan wancan a ce an kama daloli. To amma duk waɗanda suke tare da shi kuma babu wanda ya taɓa su.
Sun saci gwamnan waɗannan.
Kuma sun fi waɗannan masata, amma su ba wanda ya taɓa su. To kaga a kama mutum saboda zato ake mar, kaga ba gwamnatin musulunci ba ce kenan ko? To shi yana cewa shin idan ana zaton mutum, ana zargin mutum, za a iya kama shi?
To wannan shi aka aiko wa gwamna ne ya aiko aka turo masa za a kama mutum saboda tuhuma. Au ya hamiluhum alal bayyina wa ma jarat alaihi sunna, ko zai kama su, zai tsaya sai ya kama su, sai ya kafa musu shaidu sannan ya kama su, ko kuma mai sunna ta gudanar akan haka, me a sunna da haka dan yi aiki da shi. Fa kataba ilaihi Umar kuzuhum bil bayyina, ya ce a kar ka kama su da tuhuma, ka kama mutum he kana da hujja, sai kana da hujja. In ka kama shi ba ka da hujja. Ba a taɓa yin gwamnatin ma da lauyoyi suka samu kuɗi kamar irin wa'annan gwamnatocin ba. A ɗauki a je a fasa gidanka a ebo kuɗi, kai kuma ka je ka ɗau lauya ka ce kuɗin ma naka a dahe kuka yi da wasu ko kuka tara, don haka sai an ba kuɗin ka dole, sai ka ɗau lauyoyi shikenan. To ya ce amma sai ka kama mutum da shaidu, ka kafa shaidu sannan ka kama shi. Amma ba kawai don ana tuhumar mutum a kama shi a yayata shi a wulaƙanta shi. Wa ma jarat alaihi sunna, da abin da sunna ta tabbatar da shi akan. Fa in lam yasluhumul haqq fala aslahahumullah. In dai gaskiya ba ta gyara su ba to Allah ma kar ya gyara su. Ko? In dai gaskiya ba za ta gyara mutane ba, he barna ce za ta gyara su. To me za a yi da su kuma? Wa ana ta'in fi qawlihi ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, ay ila kitabillahi wa sunnati rasulih. Kuma da shi zuwa ga littafin Allah da sunnar annabi. Zai je ƙarshe kwa?
Wannan ƙa'idin ne ya kamata a tsaya ta shi a nan.
Eh? Ko ta yi wa ƙara Shafi'i? To anan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka yi kuskure Allah ya fi mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kar ka yi deleting. Ka tsaya? Ka tsaya? Ka yi deleting ko?
A ta tsaya dai. Ko tana yi?
Ai ba ka sani ba.
Zai ɗauke ta.